Kawo mana ziyara cikin wannan gida a cikin wannan wata mai albarma, wata mai albarka, mai alfarma, watan azumin Ramadan. A Autan Kudawa, me za ka ce wa da masoya tukunna kafin mu ce komai a wannan lokaci?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen masoyanmu na duniya gaba ɗaya, muna kuwa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ka amshi ibadunmu, Allah ka ba mu ladan ibada.
To, Autan Kudawa, ka shigo ciki dai, ka zo a baya kafin mu ɗan yi gyare-gyare a cikin wannan gidan TV, amma yau gashi ka kawo mana ziyara wacce ka shigo cikin wannan gidan TV. Autan Kudawa, a wasanni wanda ka buga a baya da yawa akwai masoyanka wanda sun kalli wasanninka kuma suna jin daɗin wasannin da kake yi. Da tasowa dama za a lissafa ku ba ku fi wai mutum shida ba ko mutum biyar. Kudawa dai suna da yawa, amma ba ku fi mutum shida ko biyar wanda za a nuna a ce Kudawa za a sa ku a gaba wanda za ku tare wa kudu yaƙi, amma ba mu sani ba ko Autan Kudawa, me za ka ce da wannan maganar da mutane suke faɗa?
A'a, ai mu yanzu matasa a kuda ai mun fi mutum biyar wanda ake tsammanin waya don mun wuce wannan lissafin. Mu ka san mu yawa aka fi mu, amma ba dai naci da zafi ba.
An fi ku yawa.
Mu mun san an fi mu yawa, amma in dai naci ne da zuciya da kunata ta dambe, sai kudu.
Wato yanzu naci za ka haɗa kanku da Jamus a naci misali?
Ai wallahi mun fi su naci. Ai ko da kake jin ana cewa wai gurin ma da su ne waye waye, wallahi mun fi su nacin dambe. Kar ka manta ko gari aka zo yanzu aka tadda jamawa oba ka tadda gurin ma da yawa. Kudawa an ka duba ba kalilan za a ga mu.
A wata misali an ce masu kallo za su ji ka ce naci. Akwai naci, akwai jarumta, akwai dagiya. Ya za ka fassara wa masu kallo naci?
To me jarumta?
A ai ina tambaye ka naci, ya za ka je fassara wa masu kallo naci?
Naci?
Eh.
Abin da fassara masu kallo naci?
Eh.
To ma'anan naci shine wanda ko da an fi ƙarfinka za ka nace, dole kai sai ka yi.
Sai ka yi.
Yawwa, to shine ma'anan naci, aka an cika wancan ya fiye naci. To mu kuma muna da wannan nacin saboda zuciya ce.
Kuna da wannan nacin.
Yawwa.
Yanzu dai na gane Hausar ka, yanzu naci kuna da naci, kawai jarumta aka fi ku.
Ba fi mu jarumta ba, ai sai jarumi ne yake da nacin ai.
Eh, a watsaya, to duka kun haɗa wayannan kenan.
Ai mu ba abin da ba mu haɗa ba. Da jarumtar da nacin da komai, ba abin da ba mu haɗa ba. Ai mu sai dai mu ce alhamdulillah, amma ba abin da ta inda Ubangiji ya rage mu. Ba ta inda Allah ya rage mu, kawai sai dai in kaddara ta zo, wa man qaddara Allah kun qaddari. Mu musulmai da ma mun san da wannan, amma ba wani abu da zai faru da mu a gidan da mu ce ko wani ne mana ko na ba, mu mun san kaddara.
To ga gurin ma dafa ga jamawa yanzu a cikin nan sai aka ce kamar yadda ka faɗi jarumta a cikin nan, su waye suka ɗan fi ku jarumta a wannan ɓangaren?
Mu wallahi mu fi kai musu bawu. Kai kanka ka sani.
Na'am.
Ba wa ɗan dambar za ka wani za ce ya ɗaga hannu a ce ku da ba a sami mai dukan shi, wallahi babu.
Sai kun da kas.
Wallahi kowa shi sai mun dake shi. Duk duniyar damba ba ɗan dambar da sai zo kuɗi ya ɗaga hannu ya ce wallahi ba a dake shi, babu shi wallahi. Allah babu shi. In kuma akwai ka gaya mana shi.
A misali mu ɗauko dambanku na wannan gasa da aka sa a jihar Sokoto wanda ya gabata.
To. To.
Autan Kudawa, ka yi performing sosai a wannan wasa da aka yi na wasan damben mota. Allah dai bai kawo za ka ɗore ka tafi ba a wannan wasa. Akwai kusan wasanka na ƙarshe wanda Allah za ka buga, da yawa masoyanka sun sa ran kawai auta ya riga ya gama wucewa, saboda wanda aka haɗa ka da shi an ga yaro ne, kuma yaron nan an san da yaro ne mai dambe, kuma damben ku kusan iri ɗaya. Wacce matsala auta ya samu a wannan damben?
To ai ba wata matsala ba ce ba. Kamar maganar da na gaya ma ce yanzu, idan kaddara ta zo ba ta da magani. Kuma duk sana'ar da kake a duniya akwai riba akwai faɗuwa. Duk sana'ar da kake in ka ce za ka irga riba, to wata ran dole ka sa ranka sai ka irga faɗuwa.
Haka ne.
To saboda haka ni dambe babba na buge yaro, yaro na buge babba. Ko ba haka ba ne? To ni dambe ba ta bata mu da kuma dan na fada a gidan dambe iya damuwa iya ta nan da na fita shikenan, sana'a ta ce dama.
Akwai wanda suka yi lissafi a dambanku suna cewa Autan Kudawa da yawa mutane sun auna dambanka, duk inda ka sakala mutum sai dai in ba rabo, amma ka sakala mutum ɗaya biyu uku za ka an yi an gama. Kuma sai Allah ya sa wannan yaro da kuka yi damba shi ma ɗan sakalele ne, Sai ake cewa a'a, to yau za a ga wannan damba ya ku zai yi irin damban ku ɗaya idan ta sauri idan aka shiga rataya, in auta ya rataye to za a ce ba a yi fa, shi ma yaron ya rataye za a ce ba a yi. To sai gashi Allah ya haɗa. To amma da yawa wanda suka yi analysis ɗin nan suna cewa yaron a lissafi kamar sauri ya fa auta.
To kana ji?
Eh.
Ai ba mu kai da haɗa cin ba balle rataye na ko rataye shi. Ai ba fariya ba.
Ba ku kai ga haɗa jiki ba.
Ai ba mu kai da haɗa jiki ba, kawai kaddara ta zo ne.
Misali kai da kake damban ka lura da cewa ba ku kai da haɗa jiki ba, ko mu ɗan kunna masu kallo su kallo wannan dambe wanda cewa za su ga cewa ga maybe kai baka gano.
Ma'ana ka san me haɗa jiki?
Eh.
Ma'ana fa rataye ne rataye shi.
Eh.
Shine rataye a nan ne za a tabbatar da yawa fiye rataye. Ai rataya daban.
Okay.
Ita kuma damba daban.
A damban kai baka rataye shi ba.
Ai ba dan na rataye shi ai dai kawai ka ma bar shi dai kawai kaddara ta dai zo. Ko rataye shi ko rataye shi kawai ta riga ta zo ne. Walau na rataye shi walau ban rataye shi ba, in dai kaddara ta zo mun dole sai na faɗi. To ban rataye shi din ba kaddara
Bari mu dan kunna masu kallo nan damban da minti ɗaya su kalla.
Ba matsala.
Masu kallon mu ga damban kamar haka. Ku dan kallo wannan dambe wanda zai ba ku sha'awa ku ga yadda damban ya kasance tsakanin autan Kudawa. Wannan dambe wanda aka buga a jihar Sokoto kenan, wanda da yawa mutane sun sa ran autan Kudawa ma suna ba shi wannan mota. To kuma Allah ya kawo wannan dambe shine na kusan ƙarshe wanda auta ya buga bai samu nasara da wannan dambe ba. Auta kayi masoya da yawa a jihar Sokoto. Wannan mutum masoya da kai a jihar Sokoto ka buro, kuma da yawa wasu a nan ka ƙara samun wasu fans ɗin. Ko auta me zai ce da su a wannan lokacin?
Ba abin da zan ce sai dai in ce da su ina godiya, ina godiya sosai, saboda shi ka san masoyi haka ce masoyi ne. Da inda yake ba abin da za ka mai sai dai ka ce sai dai ka mai fatan alkhairi, saboda shi duk wanda ya ce yana son ka ba dole sai ya baka Wani abu shine masoyinka ba, saboda masoyinka ne zai je ya ɗauki kuɗin sa ya je can yana roƙon ma Allah, kai baka san ana yi ba.
wani abu ba. Gaskiya ne.
In ba masoyinka ba zai ma wannan. Shi kuma maƙiyinka da kake gani ko me zai yi ya ga ya nakasa ka ko ya kasara ka zai iya baki nesa, sai dai Ubangiji kar Allah ya bashi wannan damar. Amma shi masoyi da kake gani duk inda masoyi yake, duk yara duk kankantarsa ba a rena shi. To ni ba abin da zan ce da masoya na faɗin duniya sai dai in ce ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma ku ta jurewa da mu. Ka san yau da gobe wani mafaranta muku ne gobe ɓacin rai, haka dama wasa yake.
Haka ne.
Sai dai ku ta haƙuri da mu ko ku taya mu da addu'a.
Auta mu ɗauko baya akwai jarumai mutum biyu wanda za mu ɗauko ɗaya daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda za mu ɗauko ɗaya daga ɓangaren Jamus. Misali a ɓangaren Gurmaɗa za mu ɗauko Bago Mai Takwasara, wanda Bago Mai Takwasara an ga inda kuke taraliya da shi, ka bige shi ya bige ka. Ko yanzu nawa da nawa kuke da ke da Bago Mai Takwasara?
Bago Mai Takwasara kisa uku ne, ya mun huɗu.
Ya yi ma huɗu. Idan kun taka dambe da Bago Mai Takwasara, za a ga duk wanda Allah ya ba ya sa a yarga, za a ga kawai shikenan an gama.
Bago Mai Takwasara ka san wani abu?
Eh.
Mugu ne. Maƙetaci ne.
Eh.
Saboda Bago Mai Takwasara wallahi wallahi musbahu in dai har zaka bari hannunsa yana zuwa jikinka ba ka yi.
In dai hannun zai je.
In dai hannunsa ya dinga zuwa jikinka wallahi ba ka yi. Duk 'yan dambe ma sun san da wannan.
Eh. Ya yanayin zafin hannunsa yake?
A'a, yanayin zafin hannunsa ai kai kana gani.
A ni ina gani amma ko ai kuna ji a jikin ku misali.
Eh to shi ma ka tambaye shi yanayin zafin hannun me yake yi.
Eh a'a, kai ma an ka gaya mana shi ma in ya zo mu tambaye shi yanayin zafin hannun ka yake ji. Ai shi yasa ka ce hannun, ka ce maƙetaci ne misali.
Yes.
Hannunsa za a ga cewa idan ya to kamar irin damben shirwa yake zai zo ya wuce hu inda ya samu a wannan tafiyar shi ma.
Shi Bago Mai Takwasara yana da wani abu.
Na'am.
In dai zai ɗebo ya same ka to shi kenan.
To.
Amma idan zai ebo kai kuma ka tsaye da zuciyarka faɗuwa ɗaya ce, in ya ebo ka ɗaya ka tare shi. Da wannan nufin nashi da ya to ka tare shi, to za ka bar shi a nan gurin a kwance. Yau Bago Mai Takwasara in dai kai in dai ba za ka cire tsoro ba ka ci haka dan bar shi ya ma kisa 100.
In dai zaka in ba za ka cire tsoro ba.
Yauwa.
A in za ka cire tsoro.
In dai za ka cire tsoro za ka buge shi.
Eh.
In kuma ba za ka in dai za ka ta ka sa kun da su taka dan ba amma sun da taka dan ba amma suna karaya.
Suna karaya.
To amma in dai za ka dan ba da Bago Mai Takwasara ka cire tsoro to za ka buge shi.
Amma in dai baka cire tsoro ba.
Amma in dai za ka ringa daras daras gaban ka na faɗuwa kana sare, to wallahi ya buge ka.
Ai ba ma shi wani damban da zaka taka baka sa confidence a ranka ba, ai ba ka samu nasara ba.
To mu da ɓangaren Jamus.
To.
An ga dai misali za mu ɗauko Ramadan, da a baya abokinka ne haka.
Har gobe.
Kuma ba kwa wasa da shi, amma daga baya ikon Allah mun ga wasa ya zo ya haɗa ku da Ramadan, kuma ana yin uwar watsa da kai da Ramadan a damban, daga baya da ta zo ta haɗa kuna bugawa. Ya yanayin dan muku yake da Ramadan?
Dambe na ni da ɗan Garba damba ne wanda muna damba ne da shi, ka gane, wanda dole shi take sa ake yi.
A yi damban.
Tun da Ramadan gaskiya shi ba zai iya zuwa ya kama na ba, kuma ni ma ba zan je in kama shi. To sai kuma wasanni da suke haɗowa, an kai shekara ana haɗa mu dambe da Ramadan, amma ba duk ba a yi ba.
Damban ba a yi ba.
Ba a yi shi ba. Sai dai abin nasu da aka ta bibiyan mu har aka je Abuja. An taɓa sa mana damban 300,000 a daidai ba mu ba. Aka bi mu Maraba, a Maraba ne aka samu nasarar mu satin da na buge Bago 'yan sanda damban 100,000. Aka samu wannan damban ranar da shi kuma Ramadan sun yi damba da garkocin da shi ma ba kisa, ni kuma na buge Bago 'yan sanda. Sai aka zo aka sa wannan kuɗin, ba zan manta ba, dakta. Dakta shi zo.
Likitan ƙashi.
Eh. An sa damban 200,000 a wutan Kuda da Ramadan. Aka ce Allah kai mu Lahadi, ya ce a bai da ba.
Waye ya ce a'a din?
Shi daktan ne ya ce a'a.
Shi wanda ya sa kuɗin, eh.
Sai dai kowa ya amsa tsakanin ni da Ramadan, kowa ya ce zai yi. Ko a gurin da kowa zai amsa din mun kai minti 10, wanda yana ciya wannan a wannan ya ce wannan magana, wannan ya ce magana, wannan shi dai ya ki amsa, na ki amsa. Daga ƙarshe dai abin da ni na amsa.
Ka ce za a yi.
Eh. Shi ya nuna min kawai ansa zami ba matsala. Ni na ce to ba matsala. Na ce Allah kai mu sati mai zuwa zami da biyu. Aka ce to in bai shi ya magana, shi ma na ba shi, ya ce Allah ya kai mu. Satin ya zo muka yi dambar shi ba kisa. Damba dai an yi damba dai. Damba an yi kare.
Wanda ba za a ce keja ba ce.
Yawwa. Wanda ma ba za ma ka ce ma ban taɓa ganin shi, bai taɓa ganin ba, dan mun yi kazamun dambe. Muka zo, aka zo Kano again, bacin mun gama wancan muka zo Kano aka sa mana 150,000. Da muka zo muka yi damba a Kano 150,000, mun yi turmi ɗaya, turmi biyu, sai a turmi na biyu aka ce wai keja ce, saboda dalili wai na rataye shi na sake shi. Wai aka ce wai keja ce.
To kai ma kai da keja ce kenan.
Ba keja ba ce ba, idan ka rataye mutum misali, ai ko ba ƙoƙari mutum yake kubce ba? To shi ma ƙoƙari ya kubce.
To ai kai an kai in karate mutum bai biya kubcewa ba.
To ai ba kowane abu za ka ce kai kuma dole lokacin da kake so kai ba Allah zai baka lokacin, ba kowane abu ba ne ba.
Haka ne.
Akwai abin da kake so sai Allah ya hana ka saboda ba alkhairi ba ne. To a lokacin Allah ya yi dai ba zan rataye shi din mai abin da nake so ba, shi ma kun Ubangiji ya kare shi. To kuma me za a ce keja? Shi wasa ne, shi wasan duk duniya dama kuskuren da za ka yi sai a samu nasara a kanka. Wani sai ka yi kuskure dama, kamar rayuwa ce a ce wani sai ya rasa wani ke samu. To a lokacin da na rasa, shi ma kuma Allah bai bashi ikon ko ya buge ni ko na abu ba dai, sai ya tsara kansa.
Ya defend, ya kare kansa.
Yawa. Yawa, ya kare kansa. To shine aka ce keja ce. To aka ce wani abu shine har na ɓaci ma na kwance hannuna, ana mu koma mu koma, duk muka ki koma.
A tan kuda tsakanin ɓangaren Gurma da wato da Jamus, wani ɓangare ne da Allah wanda suka dan fi dan razana ka haka in za ka yi wasa?
Musu bawo kenan.
Eh.
Ke fa ka sani.
Ai dole kowa yana da waya.
Dole ne.
Waye waye ka a ɓangaren Gurma?
Ni gaskiya ban da waya.
A ba ka da waya?
Ni wallahi ban da waya.
Duk ɗan dambe fa an ce yana da waya.
Haka ne.
Kai ma ka faɗa da kanka, ka ce ɗan dambe a wata hira da muka yi a Katsina da kai, ka ce dole dole duk inda ɗan dambe yake yana da waya.
Dole ne.
To kai aka kai ka fitar daga cikin ɗan dambe?
Ba na fita kai na ba ne ba.
To ya aka kai baka da waya?
Kai ka san me ma'anar waya? Ni ka san me ba na so Ni wallahi ban da waya, barin gaya ma me waya ta.
Sai ka lalubo mana wayan nan taka. To waye baka jin daɗin dambe da shi?
Ni barin ai shine zan gaya ma ni wanda ban jin daɗin dambe da shi.
To, yawwa. To gaya mana.
A ce mu taka dambar kai ka dinga guduwa, ni kawai shine ban jin daɗin dambar kai.
A'a, auta fa idan fa kai ana taka nan mutum yana gudu, kaga ka kafinsa kenan.
To ni duk duniya abin da kuma na tsana kenan ta wani shi ka dinga guduwa.
To ai akwai, to ya zai mutum zai tsaya ka dinga sauke mutum?
To salam, kana ji na?
Eh.
Abin da ni nake so, ai kai ka ɗauki jarumta ka sa kanka, na ɗauki jarumta na sa kaina. To misa ta ƙare kawai.
A tsaya a buga.
Ni kaka nake so. To ka ga da nake son Bagon Mai Takwasara kenan. Shi kawai a yi ta ta ƙare ne.
Ka yadda da jarumtar Bagon?
Na yarda da shi.
Gaskiya ne.
Na yarda da shi, ai shi duk jarumi jarumi ne.
Haka ne.
Ka cire hassada. Bagon Mai Takwasara jarumi ne. Yau wato ina son ni kuma dan adam banda kawai ko ni ko kai.
A tsaya a yi.
Kawai shine ni haka nake so. Ni in kaga waya ce wannan waya ta ce, to kawai dai in na taho ba zai tsaya ba. Amma wallahi in dai zan taho, in dai zaka dinga, in zaka min kisa 100, in dai ba za ka gudu ba, to ni bare na ba.
Yanzu waye yake binka kisa baka rama ba?
Autan yan biyar.
Kisa nawa ma?
Autan yan biyar kisa biyan.
Baka taɓa rama ba?
Eh.
A ɓangaren Jamus ba?
Sai Garko Kurma, shi ma a Sokoto ya buge.
A gurin ma da shi ma, eh, shi ma baka taɓa rama ba?
Eh.
A ɓangaren Jamus ba?
Ɓangaren Jamus kaga Alasan ma ai ya buge.
Alasan?
Eh.
Eh, shi ma kisa nawa?
Shi ma biyu.
Shi ma biyu, shi ma baka taɓa buge shi ba? Shi kaɗai ne?
Eh.
A ɓangaren Jamus?
To yi waye sai Dan Warriors. Kaga Ramadan ma ya buge na Dan Warriors a Lagos.
Eh, ok, shi ma a Dan Warriors. Eh, to yanzu waye harinka a gaba a wasa wanda kake hari in Allah ya haɗa ku?
Waye hari na a gaba? Wanda
A nan za mu gane lissafin damban inda zai kama. Waye wanda kake burin ta haɗa ka da shi yanzu?
Yanzu?
Ko gudu ko gurma da, eh.
Ko gudu ko gurma da. Wayan nan da na gaya ma kawai su ne wanda nake so in rama
Ko Jamus kai ko gurma da.
Su ne wannan da na gaya ma. Su ne wanda nake so in gana rama da suka Autan yan biyar, Garkuwar Kurma, Alasan.
Su wayannan Wayannan.
Eh.
Yanzu su ne za mu iya lissafce su ne wayar ka kawai wayannan.
Ka daina cewa waya.
To, eh.
Ka daina cewa waya.
Waya, eh.
Ni fa na gaya ma me ma'anar waya ta. Ni fa waya ta in ce na to kana guduwa. Kawai shine ni ba, amma in dai kana tsaya ni ban da waya. Ni ba ni da waya.
To, masu kallon mu, kuna jin mu da Autan Kudawa, wato wanda ya ce shi ba baya da waya, kuma da ya ce ko da ɗan nan yana da waya.
To ai na gaya ma me dalilin da na ce ma ni ban da waya.
Amma ba sani.
Ni waya ta kawai a ce kana guduwa. Ni in dai ba za ka gudu ba, to ni kai ba waya ta ba shi. Kawai ni abin da na fi so ka tsaya an tsaya. Wallahi musu bawo ni dan ba in dai yana tsayawa, in dai ya asa jarumi ne shi, in dai zai tsaya da ke shirke ni, wallahi zai mu kisa ba na damuwa.
Akwai wata hagu mai zafi wacce da yawa mutane an ce kowa yana jin jin wannan hagun, yana jin tsoronta.
Wai?
Wai wani yaro na ake ce masa Bagon Alkansila Babba, kun taɓa da da shi?
Ba mu taɓa ramba da shi ba, amma ni ba na ganin wannan wata hagu.
A kai baka ganin ta hagu?
Ni wallahi ba na ganin ta.
To ta an ga kana yawan rataye, amma ba an ce baka fiye rataye hagu ba.
Wallahi ba wanda ba.
Ita ba
Ni ba na rataye bago. To ka gaya mun dan damban da ya kai bago yan sanda dan yalan tula rataya, ka gaya mun bagon da ya kai su rataya. Akwai?
Babu.
In dai kai bago ne dai mai rataya faka faka ya mutum, ka gaya mun wanda ya kai dan yalan tula da bago yan sanda. To duk cikin su wannan rataya cikin su ba wanda yake sha.
A cikin su?
A cikin su wallahi wannan rataya ba wanda yake sha. To waye, to waye, to kuma wani bago ne kuma mai rataya wanda za a ce ba na rataya bago? Ali ba bago ba ko buri ne kai, sai dai ban samu dama ba wallahi, amma an dai na rataye ka, in Allah ya yarda sai na baka kunya.
Ta masu kallon mu, kun ji mu da wato Autan Kudawa a cikin wannan gidan TV namu. Saboda haka kar ku bari a baku labari wasanni da za a buga wato ranar sallah idan Allah ya kai mu. Akwai wasanni da za a buga musamman a nan jihar Kano. Akwai wasanni da yawa wanda za a yi su kashi-kashi, sannan za a yi a sauran gidajen dambe da suke Najeriya ga baki ɗaya, wato na bikin sallah. Saboda haka kar ku bari a baku labari. Autan Kudawa, me fatanka da masoya na ƙarshe?
Fata na da masoya na ƙarshe shine dai kamar abin da na faɗa ɗazu. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara arziki, ya ƙara ɗaukaka kuma da harkar sana'a kowace kala ce.
To, masu kallon mu, kar ku manta muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma kamar yadda kuka sani da lesuka. Kuma duk inda kuke, in Allah da kuka nema, za mu kawo muku har maganin ulsa. Maganin mu ya kewaya da yawa a faɗin duniya, ƙasashen duniya. Sannan ka shigo ƙasa Najeriya akwai shi, wato muna da maganin mu a ƙasar Libya, muna da shi a ƙasar Ghana, muna da shi a Saudiya. Sannan in ka shigo Najeriya muna da shi a Lagos, wato muna da shi a Sokoto, sannan kuma muna da shi a jihar Nasarawa, sannan kuma muna da shi a wato Abuja DD wa, sannan kuma ga nan jihar Kano kamar yadda kuka sani. Kar ku manta, ni ne naku dai Musbahu Kano YouTube. Ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe, mune muku fatan alkhairi, mun gode.